Shiga na kawai sai na ganta a kwance, sai na ga ɗan yarinyar ma a kwance. Sai maza maza sai na ja ƙofa, sai jiki na
Sun kashe ta kuma sun kashe yarinyanta biyu, su uku, sun kashe mutum uku.
An samu wasu wanda suka nuna rashin imani da rashin tausayi akan wasu wanda suka kashe su nan take, wanda suka kashe uwa da kuma 'ya'yanta guda biyu nan take, suka kashe mutane uku, wanda fa dukkansu 'yan mata ne, wanda ɗayan ta kai shekara 25, ɗayan kuma shekara 23, da kuma mahaifiyarsu da suka kashe su su uku. Kuma wanda ya tasowa da al'umman wannan yankin hankali ƙwarai da gaske, wanda fa ga motansu ga wayoyinsu, kuma ba su ɗauki komai ba face wannan rai da suka kashe. Kuma irin mummunan kisan nan suka musu, inda suka musu yankan rago da kuma sara da suka musu. To wanda mu ma kanmu da muka isa wannan yankin na Gwaro ɗin da ke Mando da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna, mun ga al'umma sun yi dafifi a wannan ƙofar gidan. To sai dai fa ba za mu iya kawo ma masu kallonmu da sauraronmu wannan gawawwaki ba saboda munin sa yayi yawa, musamman ma na jina-jina da suka yi da kuma irin wannan sara da suka sha, ya sa ba za mu iya kawowa ba. Amma fa mun ji ta bakin wa'annan maƙota inda suka bayyana tashin hankali da suka wayi gari da shi. Ga ta bakinsu.
Suna ni ne Chief Olu Oloyede, shugaban Yorubawa na filin gida nan Mando Kaduna. Da safe yau kamar ƙarfe 8 shine na ji mutane suna ta gudu suna nasa menene ya faru. An sai waɗansu mutane sun zo gidan Mama Mayowa, sun kashe ta kuma sun kashe yarinyanta biyu, su uku, sun kashe mutum uku a gidan. Shine na zo wuri na ga mutane da yawa. To an kira police, police ma sun zo da waɗansu mutane, so muna tare da su. So abun da ya faru da safe yau kenan.
To shi ba, shin ka zo ka ga wannan gawa?
Eh, ni na gan shi lokacin ba su kai shi a hospital tukuna ba. A ido mu ne an kai shi.
Wani irin kisa ka ga an musu?
A sun da ada, kana ji, sun sare su da ada ne. Ka ga jini irin yanzu in ka je parlour da saka ga jini da yawa. So har kai shi ma ita ba maman sun sare kai din.
Sun yanka.
Da kuma yaranta guda biyu.
Biyu.
Yaranta maza ne ko mata?
Mace.
Eh, me kace?
Yaranta mata ne ko maza?
Ai, mata, yes, mace ko?
Duka mata ne? Manya ne?
Manya.
To amma kun iya gane ko su waye?
A kai ba ban san sunansu ba saboda gidanmu ya yi nisa ya shi a nan.
To yanzu menene kiran ku ga gwamnatin jihar Kaduna na ganin wannan abu da ya faru, a ga cewa an gudanar da bincike da kuma kawo muku tsaro a wannan unguwa, saboda gashi a yanzu a ce ko rasa rayuka guda uku? Menene kiran ka da gwamnan jihar Kaduna?
To muna so in government zai iya sa patrol a nan, don abun ya faru kamar ƙarfe 8 da dare ne, ba wai ciki cikin dare ba ne. So in government ko za iya ko patrol Ko patrol
Sata ma yayi yawa nan. Gida na ma sata ma.
Patrol van za su iya su dinga patrol ko sau ɗaya a sati ko sau biyu a da sati, su sani akwai security a cikin gida, filin gida din.
Sunana Altine. Ba shi da wani alhini ne. Da safe na buɗe shago na, sai ga yarta ta kira, yar mamaciyan ta kira ni. Ta ce tana kiranta bata ɗauki waya ba. Sai na ce bata ɗauki waya ba wai? Na ce to bari in shiga in je in duba ko me. Sai na yi ta buga ƙofan, ba a ɗauka ba. Can an jima sai aka ɗauka, sai aka buɗe. Wani yaro a baya can yana ɗan hayansu, sai ya buɗe. Da ya buɗe sai na samu na shiga. Shiga na kawai sai na ganta a kwance, Sai na ga ɗan yarinyar ma a kwance. Sai maza maza sai na ja ƙofa, sai jiki na fara rawa. Sai shi wancan yaro ya ce, "Mommy, me ya faru?" Na ce, "Ka zo mu fita." Shi ma jikinsa ya fara rawa, sai muka fita. Da muka fita shine sai na je na kira pastor su can da take zuwa. Shine sai je ya samu pastor, na ce ya zo fa ya ga min wani abu. Shine sai muka taho da pastor kenan, sai aka zai aka samu ashe ta riga da mata rasu. Shine abin da na sani kenan.
To shin ya kika ga gawawakin?
Na ga gawan ita dai ta kwanta ta baya, yarinyan kuma ta kifu ne, a kife ne take. To ɗayan kama ban shiga ciki na gani ba saboda jikina yana rawa lokacin, sai na fita. Amma ta baya ne ta kwanta.
To ya kika ga irin yanayin saran da aka musu?
Gaskiya ni ban kalli saran ba saboda ina shiga da na ganta a kwance kawai na razana, sai na fito. Gaskiya ban ga saran ba. Don Allah a taimaka mana, a bincika mana, Allah ya ba da sa'a kuma a kama duk mai hannu a cikin wannan al'amarin, Allah ya tone asirinsa.
Shi ma ɗaya daga cikin ɗan unguwan wanda ya bayyana cewa fa ya kamata gwamnati da kuma hukumomin tsaro da su kawo musu ɗauki na wannan unguwan, don kuwa fa a yanzu ba sa samun tsaro a wannan unguwan, don kuwa fa ɓarayi sun addabe su, domin fa koko shi ma fa sun shiga gidansa a ranan kuma sun tattara mai kayayyakinsa. Shi ma fa ga ta bakinsa.
Sunana ne Solomon Oladele. Abun ya isa ni, kowa ya daru, Allah ya mu ya bata, ba mu san abin da za mu iya yi ba.
Yaran ƙananu ne ko manya?
Manyan mata ne duka.
Sun kai Shekara nawa?
Guda biyu. A sa su kai 24.
Da kansu.
Da kayan su da 22 da 4. Amma mama bai yi girma sosai ba kamar ka.
Wannan abu da ya faru ya taɓa faruwa a wannan unguwa ko wannan shine na farko?
Abun da yake faruwa shine sata, sace. Ko ina ana sata a nan. A nan da safe nan a gida na ma sun sata. Laptop, cylinder, abinci wanda ya dafa da wanda ba a dafa ba, sun tafi da su da wayoyi na phone. Da safe nan ƙarfe 4:30 ina zagaya ban ga kowa ba. To Allah muna roko gwamnati na Kaduna ya taimaka mana.
To sai dai jami'an tsaro sun ɗauki wannan gawawwaki zuwa asibiti don gudanar da bincike. To ko dai su waye suka aikata wannan lamari, su tuna da cewa inda suka je su ma ba za su je, kuma Allah ya kare mu da kariyarsa. Allahumma amin summa amin.